Ko gudunmawa domin ceto masu jin yunwa da masu jin ƙishirwa. Amma wasu malamai suna cewa da yin umara a cikin watan Ramadana da kuma ciyarwa a cikin watan Ramadana, waɗannan abubuwa guda biyu duka ayyuka ne masu lada. Wanda ya yi umara a cikin watan Ramadana kamar sun yi haji ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ciye kuma da mai jin yunwa za su shiga aljanna tare da manzon Allah, wato kusa da kusa. Ƙoƙari ya gama ya ba da gudunmuwa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ciyar da mai azumi za a ƙara masa kamar yayi wani azumin ne. So in ka ci da mutum 10, azumin ka ya zama 11. Sannan na huɗu, ana so mutum ya mai da hankali wajen shiga itikafi in yana da hali. Na biyar, neman daren Lailatul Qadari. Na shida, abin da ake so a mai da hankali a kansa a cikin wannan wata shine yafiya. Kada mu kuskura mu shiga wannan wata akwai wani yana jin haushin wani, a yafewa juna.
Kun ji watan da ake buɗe.